السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky, shiri da ke zuwa muku daga wannan gidan TV naku mai albarka, wato Alwilaya TV Hausa. Ta yau ma dai cikin yardan Allah Ta'ala muna tare da abokin aiki na, wato Malam Ahmad Alhaji Ibrahim. Gafata malam, barkanku da ƙarisowa.
Masha Allah, wani Shafi, barka da warhaka.
Na'am.
Masha Allah.
To masu kallon mu, insha Allahu sakamakon a ɗan jinkiri da muka samu, za mu wuce kan cikin shirin kai tsaye. Wato gafata malam, yau dai zai zamto muna so mu dan tattauna, duk da wancan satin dama mun dan fara. Illa iyaka dai sakamakon ƙarancin lokaci ba mu yi nisa ciki ba dangane da abin da ya shafi faɗi tashi da 'yan uwa da sauran al'umma suke ta yi domin ganin samun 'yanci na wannan bawan Allah, gwarzo, gwarzon al'umma, wato Said Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. Ana ta faɗi tashi kamar yadda in ban manta ba ko wancan satin kun kawo misalsali na irin yadda 'yan uwa ɗin ke ƙoƙari.
Sosai.
Wasu sukan je muzaharori, wato jerin gwano da ake ta yi kenan, domin ganin malam ya sami 'yancin. Wasu kuma sukan yi rubuce-rubuce, wasu sukan ƙaddamar da tarurruka domin wayar da kan al'umma da nuna musu irin halin da ake ciki. Ma'ana idan muka duba da za mu ga kowa na ta ƙoƙari ta ɓangare ko ta hanyar da yake da daman taimakawa domin ganin ceto ko domin ganin malam ya sami 'yancinsa daga wannan zalunci din. Ko ba komai, kawo zuwa yau, gafata malam, al'umma abin ya fito musu fili, wanda da farko farkon faruwan al'amari din an yi ta ƙoƙarin a shafa ma 'yan uwa a bakin fenti na nuna cewa su su yi aikin ma da har ya sa aka afka musu. To sai ta bayyana cewa al'amarin ba haka ba ne, wanda kuma wannan a ina za mu iya ganewa shine shiga kotu da a yi ɗaya bayan ɗaya na 'yan uwa, ana gabatar da shari'o'i, wanda dukkanin 'yan uwa kusan zuwa yanzu aksarinsu wanda suke gidan kurkukun nan an sallame su, kuma an wanke su cewa ba su da wato abin da ake tuhumansu da shi na laifi ba su aikata ba. Wanda ko a baya mun faɗi wannan, muke cewa to kaga abin da ya fi cancanta ko min babul aula ya zamto shi sai da Zakzaki da ake ganin kila ko aka yi sharrin cewa shi ya tunzura, to haga su wanda ake cewa sun yi aikin kai tsaye an sake su kuma an wanke su cewa lalle ba su yi abin da ake tuhumar su da shi ba. To amma abin mamaki sai gashi shi Said har yanzu yana hannunsu, wanda shi ake zargi da cewa kila ya tunzura ne. To insha Allah, gafata malam, da za mu je zuwa gare ku domin ƙarin bayani dangane da ƙoƙari dai da ake ta yi na faɗi tashi domin ganin yancin su Said hafizahullah. To gafata malam, gare ku.
Masha Allah, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi tayyibin
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Ilahi.
Alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da ya raya mu zuwa wannan lokaci, ya kuma ba mu damar halartar wannan zama domin ambaton mazlumiyar mazlumai da kuma ƙarfafa masu fafutuka wajen ganin su malam sun samu 'yanci, da cewa insha Allah a ƙara ba da himma.
Insha Allah.
Malam Shafi'u, muna muku barka da zuwa.
To gafata malam, muna godiya sosai.
Kuma Alhamdulillah, muna muku barka da waɗannan lokuta masu albarka.
Masha Allah. To masha Allah, gafata malam.
Muna fata Ubangiji Allah ta'ala ya ƙanshin Haka haka, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ashe har mun fara jin kamshin watan Ramadan. sosai kuwa. Na'am.
Muna fata Ubangiji Allah ta'ala ya sa muna cikin waɗanda ya gafarta wa cikin wannan wata na Sha'aban.
To ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Mu shiga cikin watan Ramadan muna gafartattu ga wajen Ubangijinmu.
Ilahi amin, gafata malam.
Allah ta'ala ya saka wa dukkan masu neman 'yancin malam. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Insha Allah. To gabata malam Shafi, wato zan so a ce mun yi tsokaci akan abin da ya shafi wannan fafutuka da ake ta yi.
Domin ganin su malam sun samu 'yanci.
Na'am.
Wanda sanin kowa ne cewa su malam zalunta su ake yi, kuma zaluncin baƙi ƙirin.
Sosai kuwa. Baƙin zalunci sosai ko, gafarta malam.
Yawwa. To za ga nan da can kamar kalmar fafutuka ɗin, musamman yadda ake ambatanta da sigar Turanci, cewa struggle.
Turanci struggle kenan. Na'am.
To sai ta zama wani abu kamar wani abu daban a wajen waɗansu. Har a cikin Har a cikin 'yan uwa ɗin.
To. Na'am.
Alhali za ka ji an ce, misali ka ji an ce wani baya goyon bayan struggle. Wani iya goyon bayan struggle.
Struggle.
Eh, to shin wai menene ma'anar Struggle ɗin ne?
Struggle ɗin? Ita wannan kalmar Turanci.
Yawwa.
Lallai kam.
Inda a ce ma'anarta za ta fito fili, to bai kamata ma a ce an samu wani an ce wai wani baya goyon bayan struggle ba.
Gaskiya sosai kuwa.
Yawwa, saboda ai ma'anarta shine fafutuka ko kuma gwagwarmaya.
Wannan haka.
Gwagwarmaya ita ce struggle ko?
Faɗi tashi.
To faɗi tashi na neman shine ma'anarta. To faɗi tashin da ake yi akan menene?
Gaskiya.
Akan menene? Shi wannan faɗi tashin da ake yi, ana faɗi tashi ne domin neman ganin 'yancin malam Hafizahullah.
Hafizahullah.
Wato bisa zaluncin nan da ake yi masa baƙi ƙirin, wanda kamar yadda kuka ambata cewa waɗanda suke tsare dukkansu, waɗanda aka tsare su akan waƙi'ar Zaria, da unwanin cewa ana tuhumar su cewa sun aikata kaza sanadiyar cewa malam ya tunzura su.
Da unwanin ana tuhumansu sun aikata kaza. Lallai kam. To fa.
To kotu ta sallame su. Amma shi wanda ake cewa ya tunzura ɗin, shi har yanzu shiru.
Wanda ka kai tsaye a yanda ake ko da ya tabbata ma an yi aikin, kai tsaye ba shi ya yi aikin ba.
Su fa aikin fa kai tsaye suka yi. Ahsantum.
To yanzu ga wanda ake tunanin sun yi aikin da hannayensu, su ma an gano cewa ba su da laifi ɗin.
Ahsantum, ahsantum. To inda za mu dubi kalmar da faɗinta, ita kalmar struggle, ai za mu ga cewa abubuwa da yawa ne suka taru suka yi ta.
Na'am. Gaskiya. Sosai kuwa.
Kowane janibi aka yi aikin fafutuka,
Gaskiya.
to wannan aikin sunansa me?
Struggle.
Ahsantum.
Gaskiya.
Inda a ce za a ga wani ya mai da hankali wajen rubutu,
Na'am.
kuma rubutu mai ma'ana, mai jawo hankali, mai faɗakarwa.
Mai ma'ana.
Sunansa me?
Gaskiya yana Yana ta faɗi tashi.
Za a ce struggle yake yi. Da za mu ga waɗansu ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama misali sun tashi da ayyuka, kamar irin abin da bayin Allah can suke yi na London.
Sun tashi da ayyuka. Na'am.
Malam, waye sunansa?
Shajar.
Malam Shijare. Malam Mas'ud Shijare. To haka wannan aikin shi ma mai sunansa?
Gaskiya ne, shi ma faɗi tashi.
Faɗi tashi ne shi ma. Struggle ne, neman 'yancin malam ne, wayar da kan al'ummomin duniya ne. Ta kowace fuska ga cewa sunansa me? Struggle.
Sosai.
Saboda haka aikin da 'yan uwa suke yi a Abuja ɗaya ne daga cikin
ayyukokin.
Daga cikin misdaƙin struggle.
Gaskiya.
Ɗaya daga ciki ne.
Kamar yadda muka kawo cewa ga abin da ya shafi tarurruka.
Yawwa.
Yan uwa na ta ƙoƙari a tara al'umma, a faɗakar da su, a sanar da su.
A sanar da su irin zaluncin da aka yi.
Sannan ga abin da ya shafi ɓangare na addu'o'i.
Yawwa.
Yau da gobe ana ta yi.
Ta kowace fuska. To shi kalmar struggle bai kamata ta zamanto baƙuwa a cikin Yauwa, a cikin 'yan uwa ba.
Baƙuwar abun nan ba. Gaskiya ne sosai kuwa.
Ko kuma ta zama abar tsana.
A'a.
Abin mamaki.
Wato dai da yake kalman kamar ta zo da Turanci ne, wai la gafarta malam.
Ba
Dukkan yan uwa za ka ga ai sunan su yan gwagwarmaya.
Yan
Shine fa gata malam. Ai ba wani ɓoyayyen abu ba ne.
Ba ɓoyayyen abu ba ne.
Sosai kuwa.
Sun su 'yan gwagwarmaya ko?
Sosai kuwa, sosai.
Da ma wannan aka san su.
Allahu akbar.
Da wannan aka san su ma.
Sosai kuwa.
'Yan gwagwarmayar neman tabbatar addini ko?
Wannan haka yake sosai.
Ko? 'Yan gwagwarmayar neman ganin bayan kafirci da tabbatar da adalci.
Tabbatan addini.
To duk wannan nau'i na fafutuka, inda a ce za mu yi kallo da idon basira, za mu ga cewa abin mu yi maraba da shi ne. Saboda haka abin a ce kowane ɗan uwa da kowane mai tunani yana goyon bayan struggle ne.
Wannan haka yake.
A ce ai ya zamanto mutum shi ya zama akwai nau'i na struggle ɗin da yake yi.
Gaskiya ne sosai kuwa, sosai kuwa.
Kar ya rena aikin wani, kar kuma ya ɗauka cewa iya nasa ne kaɗai yake da tasiri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yauwa, Kar mutum ya ce ai misali ai ni lauya ne misali. Ya ce ai shi lauya ne, in ba dan shi ba da duk nasarorin da aka samu ma da ba a samu ba.
Abun ba haka ba ne.
Kar mutum ya ce haka.
Ta iya yiwuwa ka hango wani yana wani ɗan aiki ɗan ƙarami, amma ta iya yiwuwa cikin ikon Allah sakamakon wannan aikin ne zai kai ga samun 'yancin su malam ɗin.
Ahsantum, ahsantum. Ko kuma wani ya buɗe baki ya ce ai kun gani, ai ba dan ni ba. Ai da ma ba ma abin da ma zai yiwu.
Subhanallah.
Ko kuma ya ce a'a, ai ba dan ƙaton carbina ba mai dubun nan.
Wato al'amarin ananiya ta shiga kenan.
Yawwa.
Wai.
To da duka ma komai ya tarwatse. Ko kuma mutum ya ce ai ba dan na fito kan kwalta ba da komai ma ya wargaje. A'a, wato abin da muke cewa shine kowa ya ɗauka cewa shi mukammil ne.
Gaskiya ne.
Wato shi mai kammala wani sashi ne na tafiyar.
Wato kaman inda ake cewa menene, wato hannu guda bai iya ɗauka nan ka kamo nan ne in kamo nan, wance kama can.
Ɗaukar jinka. Ahsantum. Ahsantum, ɗaukar jinka ne al'amarin.
Gaskiya ne.
Ɗaukar jinka ne.
Sannan kuma dama babban abin da kusan za mu iya cewa abin da su malam su yi mana nuni da shi a har kullum kuma suke ƙara nuna mana shine yin ikhlasi a cikin ayyukanmu baki ɗaya.
Haka. Ahsantum. Kuma kar wani ya rena na wani.
Gaskiya ne.
Kuma kar wani ya hana wani.
Gaskiya.
Alal misali, bi ɗabi'atul hal ma dai za ka ga cewa ba kowa ne yake iya kowane aiki ba.
Gaskiya ne.
Dama haka ne a ɗabi'ar rayuwa ma haka ne.
Haka rayuwar take.
Yawwa. Abinda matashi mai jini a jika zai yi, in ka zo ka ce yanzu dattijo ne zai yi, ɗan shekara 60 70 shine zai yi.
Gaskiya. Dattijo. Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne, ba
Za ka cewa ma bai dace da shi ba. Yanzu misali da za a zo misali sai a ga dattawa 'yan shekara 60 70 sun zo suna ta taekwondo misali.
Tafa.
Suna mimmiƙa hannu, suna mimmiƙa ƙafa, suna alamar su 'yan taekwondo ne.
Wai.
Sai a ce wannan ya dai?
Gaskiya.
Wai namiji da suna Indo.
Lallai kam.
Yawwa.
A dole a tambayi dalili.
Dole a tambayi dalili a ce to Eh, ce sabon salo.
Abu ba'asi.
Wai kiran sallah da usur.
Da usur.
To, amma inda za a ga matashi yana Ɗan shekara 15, 16, 20, 25, 30, a ga cewa kawai ya zaƙalƙale, ya miƙe yana ta taka kwalta, yana tsalle, yana taekwondo, yana sa kayan inyamurai idan an zo munasabar maulidi, yana alamta su, yana sa kayan Fulani yana alamta su, yana sa kayan Yarbawa yana alamta su, yana waɗansu abubuwa na alaman, yana alamta 'yan football misali, yana alamta, yana menene, alamta 'yan drama da sauransu.
Ɗan shekara 15. Zuwa Yana kan lokaci. Ana taka fareti. Sosai. Gaskiya ne sosai.
'Yan tamsiliya, sai a ce sai ga ya burge, ce ashe masha Allah.
Sosai kuwa, sosai.
Masha Allah, ka gani fa. Sai abin sai zama abin burgewa. Wanda inda a ce wani ne zai yayi a wasu shekaru na daban sai zama me?
Abin kallo mamaki.
Sai zama abin kallo da mamaki.
Sosai kuwa.
Ko kuma misali a ga matashi mai jini a jika ya kasa motsawa, wanda ɗabi'arsa ta shekarunsa shine na a gan shi yana motsawa, sai a gan shi ya daskare.
Ba magana. Ba magana.
Kawai ya ce shi kawai zai shiga ɗaki ne, zai ɗauko carbi mai dubu, kawai zai ma shiga halwa ne kawai kaza kaza, masha Allah, a karanta kaza kaza kafa kaza, kawai ya dunkuma kansa wannan. In ka ce masa dole sai ya kifa kansa hula, ya yi menene, ya yi, sai aga cewa ya dai.
Gaskiya.
Wato kowa akwai irin zauƙinsa ne a irin stage ɗinsa. Saboda haka ya yi wannan shi a wannan stage ɗinsa, to shi ne wannan ɗinsa, shi ne kamalarsa.
Abun mataki mataki ne.
Shi ne Kwarai da gaske.
Kowanne da matakin da ya dace da shi.
Malam, har jinsi da ka ga, alal misali Allah ta'ala ya yi namiji, a ga namiji misali da alamar ƙirar halittarsa da ƙarfin jikinsa da nuna cewa shi namiji ne, da tahammulinsa, yauwa, yadda ke jure waɗansu abubuwa da waye, to shi ne kamalarsa.
Ƙiran halittarsa ya sha bamban. Da tahammulin wasu abubuwa.
Kuma a nan kasancewarsa namiji take Take nuna cewa shi shi ne shi, kuma ya yi daidai a nan.
nuna. Gaskiya. Sosai kuwa.
Kalli wannan yanayin, inda a ce mace za ta yi shi, ya za a ganta?
Wai.
Sai a ce dube ta.
Kamar namiji.
Kamar namiji.
Gaskiya.
Wato ta lalace.
Sosai kuwa.
An yi cewa ta wato bai dace da ita ba.
Abun ana ganin bai dace da ita ba.
To a kasa lamarin ka gani.
Wai.
Namiji da
Namiji ya zo ya yi yanayi irin na mace misali.
Lallai.
Ko magana ake yi inda kai ko da waɗansu kalmomi ne zai cika yawaita maimaitawa wanda adatan mata suke amfani da wannan kalmomin, ko wata sara misali.
Gaskiya.
Ko irin a ji namiji na ta "Oh ni yasu."
Irin na mata.
Irin na yasu ko yau irin na mata ko na makamancin haka.
A lallai.
Sai aga cewa "Wannan ka duba sai ka ce mace, dan Allah nan ka duba sai ka ce mace."
Lalacewa.
Ya lalacewa, ya lalace.
Gaskiya ne. Ita kuma in mace ne ta kai wani mataki ne.
Ya ci baya. Yawwa, ita kuma a ganta da laɗafa, ta yi abu cikin yanayi na hudu'i.
Sosai kuwa.
Wannan ta nuna ita wannan mace ce, ta yi murya ƙasa, ta yi wa mijinta wannan zaƙin murya.
Murya ƙasa. Gaskiya.
Misali ta yi wane ne, ta rarrashi ɗanta, ta yi waye da sauransu. Sai a ga cewa to kuma a nan ne ta cika uwa ko kuma mace mai hanana.
Mace gaskiya sosai kuwa, sosai kuwa.
Abin da namiji ba zai tahammuli ba ita sai ta tahammuli.
Allah kuwa.
Ya da kila namiji yaro zai kotsa masa abin da yake kotsawa, to sai ga ya ɓata rai.
Subhanallah. Sai ga duk hankali ya tashi, amma uwa ba ruwanta.
Ita sai mata ce baba ubana kenan.
Allah sarki, kai kai kai.
Masha Allah. Ai yara manyan ita da farin ciki da kuma to kuma kowa da yanayin yadda aka yi shi malam.
Wannan haka yake.
Bisa yanayin jinsi ne, a'a bisa yanayin ɗabi'ar halitta ne, a'a bisa ɗabi'ar shekaru ne. Yaro daga shekara kaza zuwa shekara kaza ga yadda ya kamata ya kasance. In ma ba haka ya yi ba to ya saɓa wa al'adarsa, ya saɓa wa ɗabi'ar da ya kamata ya kasance a kanta.
Gaskiya ne. Shi yasa za ka ga wasu ishkaloli ko abin da ya kama da haka da 'yan yammacin duniya suke yi.
Ahsantum. Haka, haka, haka.
Al'amarin sai ya baka mamaki. Irin a ce mace wasu abubuwa za ta yi wanda namiji ke yi da waye da waye da sauransu.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sai ga abubuwan kuma ana ta samun matsaloli. Saboda ga yanda Allah ya tsara abubuwa ɗin.
Malam, har irin, har irin ƙasashen da suka ci gaba, suka san ƙimar ɗan adam, suke bibiyar halayyar ɗan adam, suka yi nisa. Misali irin Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
Gaskiya.
Za ka ga cewa kamar yadda ake renon cikin yaro daga lokacin da uwa ta samu cikin yaro har zuwa lokacin da za a haife shi ana kiwonsa.
Ciki har zuwa lokacin da za a haife.
To daga an haife shi kuma za ka ga cewa nan ma tun watanni, watansa na farko, watansa na biyu, wata na uku har a zo ga shekaru.
Nan ma. Sosai kuwa.
Shekararsa ta farko, shekararsa ta biyu waye. To za ka ga har akwai tambayoyin da ake wa uwa. Ana tambayar ta cewa to yana yin kaza? In yana yin kaza to yauwa, to shi kenan normal ne.
Sosai kuwa. Normal kenan. Abin da ya kamata yin kenan.
Yauwa, yauwa. In misali aka ce yana kaza yanzu, sai aka ce baya yi. To an samu wani khalal kenan, an samu wata matsala kenan.
Subhanallah.
Ya kamata a ce a irin yanzu yana ƙiriniya.
A daidai wannan lokacin.
Eh, a daidai wannan lokacin a gan shi yana, yana, yauwa, yana abubuwa da yawa, ya kukansa ya ƙaru ko ya ragu.
Gaskiya ne. A gan shi yana ƙiriniya sosai.
A'a an ga ya yawan murmushinsa, a'a kallonsa yana tsayawa ya kalli abu ya daɗe yana kallo ko kuma a'a yana yawan ƙiftawa.
Sosai. Na'am.
A'a kaza kaza da sauransu. Duka irin waɗannan alamomi ne sosai, sosai kuwa.
Alamomi ne da za a tattara su a fitar da cewa eh daidai ne ko ba daidai ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Inda misali za a ga wasu watanni ya cika amma yanzu baya kaza. Dole sai an nemo dalilin da ya sa shi wannan kaza ɗin.
Gaskiya sosai kuwa.
Saboda in ba haka ba ya saɓa wa ɗabi'ar da ya kamata a ce ɗan wata kaza ya kasance ko kuma ɗan shekara kaza ya kasance a kansa.
Yana yanayi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To saboda Allah in ka zo ka ce ya yi ɗabi'a ta wanda ba yanzu ba ne, ta wanda ya girme shi ne.
Gaskiya.
Ka ga ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne.
Ko kuma misali a ce ya wuce wannan stage ɗin sai aka ga yana yi. Ya ce wannan kai, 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 kai a ce da matsala. Saboda me iya nuna cewa alamar girman jikinsa ana so dama girman jikin yaro, misali girman jikin yaro ya zamanto daidai da ƙwaƙwalwarsa.
Ya rinƙa tafiya tare da ƙwaƙwalwa. Gaskiya ne.
To in aka ga misali yana waɗansu abubuwa wanda gashi jikinsa ya girma amma yana wasu abubuwa na ƙannensa.
Na ƙarami.
Yauwa.
Ƙwaƙwalwan ba ta tafi daidai yadda ya kamata ba.
Ƙwaƙwalwar kenan ba ta samu develop, yauwa, ba ta yi developing yadda ya kamata ba.
Gaskiya
To nan dole a samu waɗansu abubuwan da zai zamanto a ƙara wa ƙwaƙwalwar ƙarfi ta yadda zai zamanto daidai, yauwa, daidai ruwa daidai tsaki, daidai girman jikinsa, daidai, yauwa, girman ƙwaƙwalwarsa da bunƙasarta da fahimtarta da irin wannan abubuwan.
ne. Ƙarfi. Gaskiya ne. Za ta yi aiki abin da ya kamata. Gaskiya. Ƙwaƙwalwa girman ta. Gaskiya ne.
A wasu ƙasashen ne da ba a san ƙimar ɗan adam ba, kashe shi ma ake yi da sauransu sai ka ga ba a ma damu ba duk irin wannan ba.
Subhanallah.
Sam, sam, sam ba damu ba.
La ilaha illallah.
To Muhallin shahid ɗin shine cewa in misali kai matashi ne, kai aiki irin na matasa shine shi ita ce kamalarka a nan.
Sosai kuwa, sosai.
Saboda haka masu shekaru da yawa su kar su ga misali matashi yana abin nan da yake yi na tsalle-tsalle da cewa misali a fito muzahara a yi wane a yi waye, su gan shi a matsayin cewa ya zai haka, kaza ya kamata ne zo a zauna wannan kawai, wannan ba sai an yi ba. In mutum haka ya saba.
Gaskiya ne.
Ko kuma misali shi matashi ya riƙa cewa wai ya su alaramma malam wani ya ba a gansu ba, ana ta taka kwalta, shi ya je kawai ya riƙe carbi, menene ba. To ya zama akwai in kowa ya fahimci cewa wai menene wazifa ta ne, me ya kamata in yi, to sai ya zamanto ba wani kace, ba wani kace na ce.
Gaskiya ne. Shi yasa har kullum gafarta malam za ka ga akan so ya zama an sami jagoranci tsayayye mai kyau.
Ba kace na ce. Ahsantum, ahsantum.
Yadda kamar yadda kuka yi bayani cewa ɓangarori ne da dama, kowanne an san wurin da ya kamata ya ba da gudunmuwar.
Ahsantum.
Sannan kuma akwai kulawa ta musamman da ake bashi da shawarwari da irshadi da ake nuna mushi yadda ya kamata yi.
Ahsantum. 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 Fakam da yawa za ka ga uba mai shekaru, shi bai samu damar zuwa wajen waɗansu mazaharori ba, amma ya tura 'ya'yansa sun je.
Na'am. Sosai kuwa, sosai.
Har ma ka ga misali ƙila ma har Allah ya rabautar da wasu 'ya'yan daga ciki daga da shi, sosai kuwa.
Wani daga ciki shahada.
To kaga inda ba bai goyon bayan abin, yana iya tura ɗansa?
A ina fa, ina fa.
Ahsantum. Tare da cewa shi bai samu zuwa ba, amma yana tare da al'amarin.
Gaskiya ne. Akwai wakilci.
Amma yauwa, amma ya tura 'ya'yansa a je a yi.
Sosai kuwa. Gaskiya ne sosai.
Saboda haka akwai buƙatar fahimtar juna sosai a tsakanin yau da kwakwafa tunani.
Da kwakwafa tunani da gaskiya ne.
Yauwa. Kar wani ya ga cewa misali shi kawai iya abin nan kawai iya abin da nake yi in ba a yi shi a'a, kowa ya yi abu a yanayinsa, a bisa yanayin shekarunsa da muhallin da ko ɗabi'ar ma da ake ciki, har da environment da sauransu, duk irin wannan yana da fa'idar gaske a yi dubi da irin wannan.
In ba a yi shi ba, ba a daidai. Gaskiya. Gaskiya ne.
To rashin dubi da irin wannan shi ke kawo ma wasu kace nace ɗin.
Gaskiya ne.
Sai ga ana samun kace nace tsakanin mutum da wani wanda yake jin nauyi misali. Saboda wannan ya ganin cewa kaza ya kamata a yi, shi ma wannan ya ganin ai irin abin da ke kamata a yi, ai kaza, ai kaza, ai kaza.
Gaskiya.
To idan dukkanmu muka taru muka ce kai mun fahimci cewa dukkanmu kayan aiki ne mu na Allah Ta'ala, yadda ya so kuma haka zai yi.
Shikenan. Sosai kuwa, sosai kuwa.
To ka ga malam akwai maganar jiji da kai da kuma cewa misali komai ni nake yi.
Ina fa. Ni ne ina fa.
Allah ne.
Kowa na yi da ikhlasi.
Ƙwarai da gaske. Lokacin da Imam Khomeini Quddisa Sirruhu ya bar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da nufin gudun hijira bayan matsawa da aka yi aka kamar kora ne ai.
Sirru. Allah akbar.
To ya tafi a matsayin korarre, amma da zai dawo ya dawo a matsayin mutum mai cike da izza wanda dukkan al'ummar tana maraba da shi, miliyoyin al'umma tana mutuwa ga sha maraba da Imam Khomeini.
Lallai kam. Da zai dawo. Sosai kuwa. Ga miliyoyin al'umma na saurarin sa. Allah akbar. Allah akbar. Da dawowan Imam.
Ana ta cappa ana labbaika ya Imam, labbaika ya Khomeini, labbaika ya Khomeini. Ya kalli al'ummar tsugugu iya kallonka, ya ga kowa har gun da yake zai sauka har sai da jirgin ya fasa sauka daga wajen saboda guri ya cushe.
Al'umma. Tari guda. Yawan al'umma bayan da za a yi sauka.
Eh, dole aka nufi wani wajen. To sai yake nuna wa wani a cikin makusanta a wajen. A wani ƙaunin an ce ɗansa ne Ahmad.
Na'am.
Yake cewa, ya ce Ahmad ka ga al'umman nan gaba ɗaya da take cewa mutuwa ga sha, labbaika ya Khomeini.
Al'umma.
Ya ce da za ta akasa duk wannan mutane da su akasa su koma suna mutuwa ga Khomeini, su ce su maraba da sha.
Duk gaba ɗaya su ƙi. Suna tare da sha.
Ya ce to da taƙi daidai da ƙwayar zarra ba zai sa in fasa in ji wani abu ba.
In ji wani abu ba.
Kuma akan abin da nake yi, akan abin da na imani da shi na addini da gwagwarmaya.
Akan abin da na kama hanya. Gaskiya ne. Bayin Allah.
Ya ce wannan ba zai sa in fasa ba.
Allah akbar.
Duba mun lamarin nan fa.
Wannan zurfi.
Ka duba wannan zurfin al'amari malam.
La ilaha illallah.
Ya ce wannan ba zai sa ya fasa ba. Wato eh, oh, a'a, sam.
Kuma tarin al'umma ba zai sa ya ji jiji da kai ya ji cewa wani abu ne ba.
Ɗan jarida ma ya tambaye shi Cewa yanzu ya kake ji, ka tafi a matsayin korarre, yanzu ka dawo a matsayin kowa yana maraba da kai, ya kake ji? Sai wata kalma guda ɗaya rak da Farisanci, sai ce hicci.
Ba komai.
Ya ce ba komai, ba abin da nake ji.
La ilaha illallah.
Yadda na tafi ban ganni a matsayin wani kaskantacce ba.
Haka kuma.
Da na dawo ban gani a matsayin wani mai izza ba. A'a, ni kawai kayan aiki ne kawai.
Gaskiya shikenan.
Shikenan, kayan aiki ne, Allah ya ga dama ya aiki da ni, shikenan. To.
Kamar yadda aka kawo labari, akwai lokacin da na manta me ya faru a daidai lokacin, ana cikin dai wani mawuyacin hali, matsanancin hali.
Haka.
Amma tsarin da ya yi a rayuwarsa ko barnamij da yake tafiya a kan shi cewa lokaci kaza na sallah ne, lokaci kaza na bacci ne. To hatta a lokacin dan yanke da yake dan bacci a wannan lokacin da ake cikin wannan gurmuzu, ana tunanin yanayi fa ya abun nan, a daidai wannan lokaci wasu suna mamakin cewa a daidai wannan lokaci.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To kowannen mu, kowane ɗaya daga cikin mu ya ji cewa Allah ta'ala mun gode maka da ka yi mu a matsayin kayan aiki. Allah kai mana baiwa, kai mana tagomashi, Allah kai mana alfarmar kasancewa kayan aikinka.
Sosai kuwa, masu hidima ga al'umma.
Masu hidima ga al'ummarka. Allah kai mana wannan tagomashin, kai mana wannan alfarmar.
Ilahi.
Allah kar ka musanya wasu da mu.
Ilahi amin.
To kowa ya nemi haka daga a birnin zuciyarsa, ya roƙa cikin dare ya gaya wa Allah ta'ala. Kar mutum ya yi wani jiji da kai.
Gaskiya ne.
Saboda duk wanda ya jiji da kai, to Allah ta'ala ya musanya shi da wani.
Subhanallah.
To Laisa Ba aziz ba ne, ba gagarau ba ne wajen Allah.
Ƙaramin abu ne. bi aziz. Ba komai ba ne.
Sam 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 malam. Laysa dhalika ala Allah bi aziz. Kwata kwata. Saboda kowa ya kankan da kansa ya cewa Yawa, Allah ta'ala ka sa abin da yake ina yawa.
Sa ikhlasi. A yi tawassuli.
Kuma kar mutum wani lokaci dan adam malam yana da matsala.
Gaskiya.
Wani lokaci wani shi ya san misali abin da yake ɗin nan har ga Allah ba shi ya kamata a ce ya tsaya yayi ba. Wato iya ihsasin takaitawa tare da shi. To za ga wani yana so ya zama in za a lalace to kar ya zama shi kaɗai ne a gaishe matsayin lalatacce.
Sai ya ɗiba wasu.
Iya so ne ya zama shi ma ya lalata waɗansu.
La ilaha illallah. Abin da ya fi muni kenan gafarta malam.
Dan adam yana da matsala. Yawwa, dan adam yana da matsala malam. Wani shi ya san cewa ya gaza, ya kasa, ya takaita. To wai Yawwa, ya nemi ya karɓi gazawar tasa, ko kuma ya cewa Ya ƙarfafa su.
Ya karɓi gazawar nashi. wanda kuma suke yi ya karfafe su. Shikenan.
Sai ga wannan adalcin ya kasa samuwa.
Subhanallah. To Allah ya
Sai ga misali sai ka ji ana maganganu na yarfe, ana maganganu ana ƙoƙarin a sare gwiwar su.
Masu yi din kuma sai zama ana ƙoƙarin To Allah ya kyauta. To gafata malam, ana
To insha Allah, da fatan Allah ta'ala ya mana jagoranci, ya taimake mu, ya tausaya mana, ya sanya mu cikin bayansa na gargaru insha Allah.
To ilahi amin. Lokaci yayi da zamu bulla hutu na ɗan gajeren lokaci. To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu kuma kuna bibiyar mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky.
Masha Allah.
To lokaci yayi da za mu sake bulla hutu na ɗan gajeren lokaci. Insha Allahu ta'ala idan mu dawo za mu ɗora muku daga inda muka tsaya, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkanku dai da kasancewa da kuma bibiyan mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri mai taken Free Zakzaky. Kuma muna dai ƙara taya junanmu murna na zagayowar waɗannan lokuta da kuma waɗannan watanni masu albarka, wato Rajab kenan da Sha'aban yanzu da muke ciki da kuma Ramadan da muke fuskanta. Fatan Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin bayi na gargari da yake karɓan ayyukansu a waɗannan watanni, kuma ya sanya mu daga cikin bayin da yake gafartawa, yake yi wa rahama a cikin waɗannan watanni masu albarka. Kuma Allah ta'ala ya baiwa su malam lafiya, ya dawo da su cikinmu suna masu nasara. To gafata malam, kamar yadda muka ba da haƙuri, to sakamakon lokaci yayi da mu bulla a hutu na ɗan gajeren lokaci. To insha Allah akwai bako da zamu yi daga Najeriya, amma insha Allah kafin mu je ga a haɗa mu da bako ɗin, za dai mu sake dawowa zuwa gare ku.
To da kyau. Na'am, wato gafata malam Shafi'u, daga cikin maganar da muke karfafawa shine kowa yayi abin da zai iya yi. Yauwa,
Wanda kwanakin baya akwai magana da ku yi cewa so tari mutum yakan yi abu, amma ba wannan abin ne ƙurewan abin da zai iya yi ba.
Haka. Ahsantum, ahsantum, ahsantum.
Saboda haka mutum ya zamto ya yi iyayensa iya abin da zai iya yi, ba wai abin da yake yi ba.
Yawwa, yawwa, ahsantum, ahsantum. Daga cikin nau'in fafutuka da za mu iya cewa 'yan uwa su iya yi shine waɗanda Allah ta'ala ya hore musu su yi hidima ga al'umma, musamman watan azumi da muke fuskanta.
Gaskiya. Allahu Akbar. Gashi an fuskanci wannan wata.
Su yi koyi da irin yadda Malam Zakzaki hafizahullah yake tausaya al'umma in watan azumi ya kama.
Hafizahullah. Gaskiya ne.
Kowane lokaci mai tausayawa ne, musamman a watan azumi.
Gaskiya ne.
To ana fuskantar wannan yanayi ɗin da fatan zai zamanto mun nuna al'ummar sabon samfuri a yayin da waɗansu suke amfani da wannan damar domin su tada farashin kayayyaki, domin su azurta kansu.
Na'am.
To sai a ga 'yan uwa sun fita daban misali.
Na'am.
Sai a ga cewa su damuwarsu al'umma ne.
Gaskiya ne.
To in kuwa al'umma ta gane cewa ga masu tausayinta suna hidimta mata, suna sauke farashin kayayyakinsu, suna ba su waɗansu abubuwan ma kyauta, ana shirya waɗansu abubuwa na shan ruwa ga waɗanda Allah ta'ala ya hore wa yin haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yana da muhimmancin gaske zamanto an nuna wannan a matsayin wata fafutuka da ake yi, wanda inda wannan zai ɗore ba ƙaramar da'awa ba ce, ba ƙaramin saƙo zai isar ba.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Musamman a yanayin da ake ciki a ƙasar.
Gaskiya ne.
Yauwa, kowa dai ba wanda ina tsammanin har na cikin rami ƙila iya da labarin Buhariya.
Sosai kuwa.
Yauwa. To ya zamanto an samu waɗansu masu ƙoƙarin fitar da al'umma daga wannan mahama ƙalla. Matsalar al'ummar mu, Malam Shafi'u, ita ce mafi yawa mutane sun fi rinjayar da cewa wai su a yi musu ba su su yi ba.
Na'am. Gaskiya. Sosai kuwa.
Saɓanin waɗansu al'ummun a wasu duniyoyi.
Gaskiya.
Wato ɗan Afirka iya da wannan matsalar na cewa shi kullum yana jin shi ƙasashe ne, shi ba zai iya yi ba, shi dai a yi masa shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Za ka misali ko Alhaji mai kuɗi ne, inda misali za ka gan shi a wani waje, alal misali irin rabon da ake a Saudiya misali a lokacin shan ruwa.
Na'am. Na'am.
Sai ka misali hamshakin Alhaji ne mai kuɗi, amma shi ma bai wuce a yi kokowar rabon kayan shan ruwa da shi.
Tab.
Saboda me? Saboda wannan zuciyar ta ihsasin cewa shi ɗan Allaro ne, ɗan Allazi Wahidi ne.
Lallai kam. Na'am.
Shi dai a yi masa ne.
Na'am.
Maimakon ya zamanto iya tunanin cewa wai shi me zai yi ne. Za ka ga waɗansu al'ummomi a wasu duniyar, za ka kusan kowa iya tunanin cewa wai shi me zai yi ne ya amfanar, wace hidima zai yi.
Na'am. Lallai kam. Na'am.
To ɗan Afirka kuma ya ga shi tunaninsa wai shi me za a masa? Shi wane bai aiko masa kaza ba, wane bai bashi kaza ba, wance bata bashi kaza, ai kaza, ai wannan, ai wane duk shekara yana fito da wannan da kayan shan ruwa.
Lallai kam. Na'am.
Bana bai fito mana da shi ba. To kai ka fito da shi in za ka iya.
Lallai kam. Sosai kuwa.
Ka gani irin wannan mutum ya cewa wai shi me zai yi ne, ba wai me za a yi masa ba.
Komai ƙanƙantan shi kuwa.
Yauwa, ko yaya ne, ko yaya ne, mahama kana al'amur.
Gaskiya ne.
To malam, kuma kan asalin wannan a matsayin ƙarfafawa ne domin muna dab da shiga wannan wata mai alfarma mai daraja, watan Ramadan mai daraja.
Na'am. Wannan wata mai albarka na Ramadan. Na'am.
Abin da muke cewa shine misali in kai lauya ne, kai lauyancinka, a nan fafutukarka take.
Sosai. Gaskiya ne. In kai marubuci ne.
In kai marubuci ne, kai rubutunka, ƙila a nan fafutukarka take.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
In kai matashi ne mai jini a jika, ka wannan ka fito wannan wajen struggle a taka da kai.
Wajen struggle. Gaskiya ne. Sosai kuwa.
In kai Allah ta'ala ya hore maka hikima ta baki, ka ƙarfafa mutane su yi.
Gaskiya. A fito da abubuwa al'umma su fahimta.
A fito da abu su fahimta.
Gaskiya ne.
Yauwa, ka ƙarfafa mutane cewa su je su yi misali.
Gaskiya.
A yayin da misali ƙila ko da shekaru sun yi yawa, ko misali kai shekaru sun ma yawa, amma kana za ka iya ƙarfafawa.
Gaskiya.
Ƙila ma an ga 'ya'yanka a ciki, ka ƙarfafa da baki, an ga 'ya'yanka a wajen.
Sosai kuwa.
Ka ga ai a aikace ma ka aikata kenan.
Sosai ma.
Ɗanka ai kai ne.
Sosai ma kuwa.
To masu abin hannu waɗanda Allah ta'ala hore musu abin hannu, su ma su taimaka.
A taimako.
Ahsantum.
Gaskiya ne.
Kar waɗanda suke fagen fafutukar ya zamanto sun shiga wani yanayi.
To ga malam, muna neman ako akwai Injiniya Abdullahi a kan layi.
Na'am. To.
Assalamu alaikum, injiniya.
Insha Allah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To To injiniya, barka da warhaka, da fatan an wuni lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah, barkanku da
To masha Allah. To injiniya, yau da yake mun waiwayi abin da ya shafi faɗi tashi da ake ta yi, yan uwa suke ta ƙoƙari, wanda kusan yanzu shekara 6 kenan da tsare su Malam Hafizahullah. Yan uwa na ta ƙoƙari abin da ya shafi addu'o'i da struggle da abin da ya kama da haka. To wani irin bayani za ku yi wa masu kallon mu dangane da struggle da faɗi tashi da ake ta yi domin ganin samun yancin su sai da Hafizahullah?
Na'am, to batun assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Bayan da ya faru ranar 15 ga watan Disamba, wato shekara ta 2015, wanda suka yi abin da suka yi a gidan Malam Hafizul, kashe mutane 1,000. Iske shi Malam Hafizullah da iyalansa, aka shahadantar da 'ya'yansu guda uku a gabansu, harbi matarsa a gaban shi, shi ma aka harbe shi duk jikin shi har idon shi, kuma suka tafi shi suka jikinsu akan jikunan shahidan 'ya'yansu, suka tafi da su inda suke. To gaskiya magana shine 'yan uwa dai sun ana kuma fama a nan Abuja da wasu garuruwa kuma a cikin ƙasa
Na'am.
wanda ita jami'a din ba ta daina abin da take yi ba ne na da kisa. To kuma alhamdulillah har yau tun daga ranar 8 ga watan January, watan 1 na 2018 da aka fara muzaharar kullum kullum a Abuja har zuwa yau babu rana ɗaya da ya zama an fasa mutane da su. So duk da yake ya zuwa yanzu an samu mutane shahidai wanda a Abuja kawai daga ranar 9 ga watan January 2018 zuwa yau an samu shahidai 75 a Abuja. Wanda har yau ba su daina abin da suke ba duk gwargwado.
Gaskiya.
To sai dai a yanda ake ciki yanzu wanda za a ga cewa babu mutane sosai a ciki wanda kullum cikin tsiraru ne.
Gaskiya.
To wannan gaskiya suna da buƙatar gudunmuwa daga ɓangaren 'yan uwa. Wanda yake da dama ya kamata ya taho ya riske su, wanda kuma ba shi da dama yana iya taimaka ma wani. Akwai matasa bila adadin a
Gaskiya.
wanda suna son su zo Abuja na amma ba su da yanayi. To kuma akwai mu yan uwa wanda suke yanayin da su a aikin su ko wani abu nasu ba zai bar su su zo ba.
Sosai kuwa.
To ya kamata su taimaka wanda za su zo ne, ba sama ba yiwu dama a ce kowane ɗan uwa sai ya fito ba.
Gaskiya ne
To amma akwai aƙalla muna da yawan da ya kamata a ce mun fito mun nuna ba mai da zaluncin da ake ma jagoran mu ba.
Gaskiya ne.
Ba komai ake cewa ba shine cewa jahiliya da wannan azzalumin sun zalunci Malam Hafizullah, suna ci gaba da zaluntan shi, kuma dole su bi wannan zalunci da ke wa shine wazifan a wurin yan uwa.
Na'am.
Kuma gaskiyar magana shine wato ja bayan yana nuna masa cewa ya malamin yana da wani tasiri a wurinsu. Tunda su dama sun je da niyan kisa ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su dama ba.
Bai ga dama ba.
Har gobe suna so ne su yi kisa.
Gaskiya ne.
Yawwa. Kuma har gobe kisa suke son su yi, tunda bawan Allah da aka kare su duk jiki har ido aka je aka kai shi aka yi shi aiki ba tare da an mishi tanki ba, kaga duk wannan hankoro ne, yunkuri ne na kisa. Kisan nan bai yi suka aje su a wani wuri kuma har suka sa musu guba, har wala yau Allah bai karɓi rayuwar ba. Aka kai su gidan yari wanda sati kafin a kai su gidan yarin nan likitoci sun yi gwaji suka tabbatar da cewa Malam Hafizullah bai kamata ana barin shi yana shakan kowane irin iska ba, saboda immune system din shi yayi weak.
Gaskiya.
Cuta tana iya kama da shi kuma tana iya salwantar da rayuwarsu.
Na'am.
Amma wannan mutanen saboda dama su burin kisa ne, a haka suka ɗauke su suka kai su gidan yari suka ajiye su. Ya kamata yan uwa su fahimci cewa da fitan da muke yi ya fi na yanzu. Me yasa yanzu ya zama da cewa fitan ta ragu? Akwai wani ba ne da aka samu da malam suna wani gida ne a tsare wanda abincin da masu amintattu ke dafa musu.
Sosai ku.
Amintacce ke kawa, amintacce ke dawa. Yanzu kuwa An kai wani wanda ma daga gate ɗin wanda a ba ne
Na'am.
san suke yi tsakanin gate zuwa can inda suke kaiwa. So da bukatan gaskiya matasan da suke Abuja a taimaka musu da gudunmuwan fitowa da gudunmuwan taimaka ma 'yan uwansu su fito, mu fito kwai da kwarkwatan mu nuna mu ba da wannan zaluncin da ake mana ba.
Na'am.
Na ba muna cewa dole abin da ake Abuja ne yasa a saki malam ba, a'a, malami yana da haƙƙi kan mabiya.
Gaskiya.
Allah subhanahu wa ta'ala tambaye wannan haƙƙin, gara mu fito mu yi abin da ya kamata a mu yi.
Na'am.
Fitowa kuma da su mara barazana da ita, addinin nan ba ɓoye mana komai ba.
Gaskiya.
Malam bai ɓoye mana komai ba, bai zalunce mu ba, bai ha'ince mu ba, ya gaya mana cewa akwai mutuwa.
Ko kaɗan.
Kuma duk wani musulmi dan gwagwarmaya ya san cewa duniya ta rabu biyu ne, da kafir da musulunci.
Gaskiya ne. Na'am.
To kuma tun duk kowane annabi ko kowane mai kira in ya zo dole ya zama da cewa an rabu biyu, da masu yin kuɗin zubar da jini da masu ba da jini. Kuma dole sai sun tsaya sun ba da jinin su fi sabilillah sannan addini ya samu yanci.
Sosai.
Don haka ko mu fito ko kar mu fito, mutuwan nan fa tana nan. Yau kullum mutuwa ake a kasuwa, a gona, a gida, ko ina kisa ake.
Sosai. Sosai kuwa.
Gara ma mutum ya san akan me zai shi.
Sosai ma. Gaskiya.
Wannan mutuwa akan abin da kake tafi komai daɗi.
Sosai kuwa. Na'am. To injiniya, idan ku duba za ku ga tun farko-farkon kiran su Malam Hafizahullah to kuma har wannan lokuta da 'yan abubuwa su ƙara tsanani, su hukuma ɗin sun yi ta ƙoƙarin amfani da hanyoyi da dama. Daga cikin hanyoyin har ƙoƙarin haɗa mu da al'umma da kuma nuna 'yan uwa cewa wasu mutane ne da ba su biyayya ga doka, ba su kiyaye ƙa'idoji. To amma abin mamaki da kuma irin tarbiyyan da 'yan uwa su samu suka nuna ma al'umma cewa lallai wannan bayani ba gaske ba ne, wanda ko fitowan al'umma da 'yan uwa da suke a nan Abuja ya ƙara nuna wa al'umma a cewa 'yan uwa su ne masu neman zaman lafiya kuma masu kiyaye doka, ta yadda sukan fito su yi layin nan su a yi abin da za a yi har a kammala, ba a taɓa wani ba, ba a ƙona ma wani kaya ba, ba a takura ma wani ba. To wani irin ƙarin jan hankali za ku yi ga su 'yan uwa irin wannan yabo da suka samu da kuma irin wannan ƙoƙari da suke ta yi wajen ɗoruwa akan wannan tarbiyya da su Malam Hafizahullah su yi da kuma ƙoƙarin nusashe da al'umma dangane da wannan hali da ake ciki? Wani kira za ku sake ga 'yan uwa?
To lallai dai a dama shi abu kan yana ƙara nuna mana cewa muna abin da muke akan gaskiya. Malam yana kan gaskiya ne, ya zo da gaskiya ne. Wannan abu da yake faruwa a Abuja, duk wani ƙarere jahiliyyar da ke, wallahi mutane ba sa karɓa, ba sa ɗauka. Kawai suna rufe ido ne suna suke yin haukansu, kuma akwai ranar ƙin dillanci.
Gaskiya.
Ya kamata dama wani abu da ya kamata mu riƙa tuna shine a hirar da almisun suka yi da Saida Suhaila a lokacin bayan waƙa, ta faɗi wani magana cewa su Abba Fitawallah sun gaya musu cewa su yi ƙoƙarin isar da zaluncin da aka yi musu.
Na'am. Allah.
So shi ne cewa ba komai muke cewa ba a Abuja, kuma abin da ya sa muka tsaya a Abuja saboda wanda suke son su kashe malam suna Abuja.
Sosai kuwa.
To kuma dama ya kamata duk inda ya hana uwar shi kuka shi ma bacci, to bai kamata shi ma ya bacci ba.
Ba zai ba zai baccin ba shi ma Sosai kuwa.
Kuma ba sa son wannan, ba sa son sa gani ana fitowa a Abuja nan. Saboda haka mu ba su azalumai ba su mana abu da muke so ba, mu ma dole ne mu abin da ba sa so.
Gaskiya ne.
Misali a shekarar 2019 a Ashura a cikin dare ba irin kira su da ba su yi ba akan cewa a janye muzaharar Ashura, aka ce ba za a janye ba. Suka ce to a taimaka a janye daga tsakiyar gari.
Gaskiya.
Muka ce to lalle mu duk abin da ba sa so shi za a yi.
Lallai kam.
So ya kamata yan uwa su fahimci cewa fa har wala yau wannan mutane suna jin tsoron fitowar mu ne, kuma har gobe sun san cewa ba su da abin da za su ba mu tsoro da shi.
Sosai kuwa.
Kuma akwai haƙƙi a kanmu. To da buƙatar ya zama da cewa mun fito ne
Ƙwanmu da ƙwarƙwata.
mun ci gaba da abin da muke, al'umma suna fahimtar mu, ko ba kuma mala ya ce mu isar da zaluncin da aka yi musu.
Gaskiya. Wannan haka yake so.
Kuma a da release ɗin da ake rabawa da maganganun da ake, zaka ga al'umman garin Abuja sun fahimci yan uwa fiye da yadda kake tsammani. Duk abin da kamar wannan waƙen baya bayan na ranar Nisfu Shaban da aka samu shahidi.
Sosai kuwa.
Sun yi 'yan sanda sun yi maza suka fitar da wata takardar manema labarai, suka ce sun je 'yan uwa suna bugun mutanen gari, suna faffasa abubuwa, don haka sun je sun samar da zaman lafiya a wuri. Al'umma zagin su suka yi, gidajen ma jaridun da aka tura musu ba su sa ba, suka turo mana kuma muka rubuta musu wani abu. Abin da aka sa kenan, saboda ba wanda yake yarda da abin da suke faɗa. Gaskiya yana da kyau mu wata dama ce muka na isar da saƙon wannan da'awa ga al'umma mu.
Gaskiya ne.
Saboda kafin waƙi'a ba mu da irin wannan daman da muke fitowa mu sanar da mutane abin da malam yake cewa.
Sosai kuwa.
Mun fahimta kaga maganganun da mutane da hukumomi suke na cewa ko su ce muna ba mu kuɗi, ko su ce muna goyon bayan wasu, ko kuma su ce kawai muna neman tada hankali ne. Ha, mu duk wannan abu mutane ba su taɓa yarda da shi, saboda a duk lokacin da suka fito suke harbi, suna ƙoƙarin kisa, a lokacin 'yan uwa ke ƙara tunkara su. To mutane da kansu zaka ji suna faɗa da baki cewa mutum a ce ya je ya ba da rayuwar shi, wannan ba gaskiya ba ne. To da buƙatar mu fito ne, mu fito wannan al'amarin. An ce a bisharar da su ce Usman Dan Fodio suka yi, akwai maganan wannan waƙi'an da aka yi cewa za a harbi Mujaddadi Ibrahim akan jini zai zuba har zai jika gemun shi, wayoyin shi zai faɗi. Duk lokacin da wannan abin ya faru, to akwai nasara tana gab da fitowa. Ya kamata mu fahimci cewa akwai nasara a cikin wannan al'amari din. Babu ranar da bindiga za ta taɓa yin tasiri akan jini.
Gaskiya. Na'am. To injiniya, da ƙarshe akwai abin da ya faru a nisfu Sha'aban, wanda a wannan daidai lokacin an sami ɗan uwa da yi shahada, wanda kuma za mu so ya zamto an yi wa masu kallon mu bayani dangane da irin waɗannan jerin gwano da ake gudanarwa. Amma su a har kullum ɓangaren hukuma ɗin sukan so ya zamto su zo su tayar da hankalin 'yan uwa, su kama na kamawa, su harbi na harba. To me yasa har yanzu dai suke ta wannan ƙoƙari na irin wannan ɗanyen aiki da mummunan aiki? Sannan kuma za mu so ya zamto an mana bayani dangane da shi shahadan wannan bawan Allah wanda ta kama a kwana-kwanan nan kenan a lokacin nisfu Sha'aban.
To wannan dai ta tabbata ma kowa da kowa, da 'yan uwa da mutanen gari, kowa cewa abin da aka yi ma 'yan uwa zalunci ne. Kuma abin da ake yi mana yanzu da abin da aka yi Malam Hafizullah, cewa ba wai gwamnatin Najeriya ba ne a kan kanta, goyon baya ne na Isra'ila da 'yan kanzagin su suka sa ake wannan abu. To su a ɓangaren mu, mu ko da yaushe kowa ya fahimci cewa duk lokacin da 'yan uwa suka fito ana ganin su ne a cikin tsari. Al'ummar gari suna faɗa da bakin su kamar yadda na ce a baya, duk lokacin da ka ga hayaniya to jami'an su suka zo suka tada hayaniya. To Da mutane suka fahimci wannan.
Sosai kuwa. Gaskiya.
To mu ba ɓangaren mu in muka yi muna yin sako-sako yanzu misali ga Kudus tana ta fitowa, kowa ya san Isra'ila suna bakin ciki da irin Kudus ɗin da ake a ƙasan. Kuma yana daga cikin abin da yasa suke goyon baya, suke son sa ake mamala abin da ake mishi. So mu ya kamata mu fahimci cewa in muka yi baya za su iya fahimtar cewa riƙe malam yana da wani tasiri.
Sosai kuwa.
A baya akwai maganganun da Monguno ya fitarwa cewa riƙe malam ya yi tasiri saboda a garuruwa 30 da wani abu yan uwa fitowa muzaharan Kudus da Ashura. Ya ce amma yanzu garuruwa 20 da wani abu ne. Ya ce kuma da suna fitowa dubbunai ne, yanzu kuma gomomi ne. Ba mu ganin cewa in muka ja baya za su ci gaba da riƙe malam su da cewa kamar akwai riba a ciki. Amma in ya zama cewa duk shekara yanzu bana Kudus ɗin bana a Abuja da sauran wurare ta zama da cewa ta fi na bara, ba a taɓa yin irin Kudus ɗin ba. Lallai zan nuna musu cewa ci gaba da riƙe malam ɗin kamar ɓata ma kansu lokaci.
Sosai kuwa.
Sannan wannan kenan. Ranar kuma shi wannan wanda ya samu shahada ranar nisfu Shaban, ranar da su Malam Hafizullah suke cika shekaru 70. Alhamdulillah yan uwa sun yi ƙoƙari wanda ya nuna cewa malam duk ƙasar nan ba shi da tamka. Don babu wani mutum wanda za a zo ranar tunawa da ranar haihuwar shi a ba da jini sai malam. Saboda haka ranar da suka fito, 'yan sanda ne suka fito bila adadi kuma da dukkanin ƙarfinsu. Yan uwa kuma da suka zo suka fara harba tear gas da bullet, yan uwa suka tunkare su, suke harbin su har bullet ɗinsu ya ƙare. Ni ban ma ɗauka ma cewa bullet ya ƙare ba ne. Sai daga baya wanda daga cikin su yake gaya mana ai bullet ɗinsu ne ya ƙare suka gudu. To duk harbin da suka yi, mota kusan 16 na Mopol sun yi ta harbi sai da bullet ɗinsu ya ƙare suka gudu, amma gaba ɗaya mutum 14 suka harba.
Subhanallah.
Kuma a cikin mutum 14 nan mutum ɗaya ne ya sha.
Kuma sauran duk da aka harba suna samun magani, suna wasu ma yanzu sun fara fitowa muzahara. Ya ishe mu gane cewa wannan abun akwai hannun Allah a ciki.
Gaskiya ne.
To shi ko wannan dan uwa da ya shahada, Musin, ya yi ya dama da ranar da aka addu'a uku mun je gidansu, muka je wani addu'a, mun sami mahaifan shi dinga ba labari a kan shi. Wato duk abubuwan da bawan Allah na ya dinga, yaro ne ƙarami ɗan shekara 21, amma ya abubuwan da suke nuna cewa zai yi shahada. Daga cikin maganganunsa akwai magana ranar haihuwarsa, yake ce ma mahaifiyarsa cewa shi an haife shi ranar nisfu ne, kuma ranar nisfu zai koma. Har ana ɗan gardama haihuwa, su suna ganin kamar 20 ga wata ne. Ya ce musu to abinda zai raba gardama shine zai yi shahada ranar nisfu Shaban. In suka ga bai shahada ranar nisfu Shaban ba, to ba ranar nisfu aka haife shi ba. Kuma ranar Lahadi ya baro ni ne ya dawo Abuja. Kuma wanda suke da wayan shi an ga abin da ya sa a status ranar, yana cewa Imam Mahdi ajallahu ta'ala farjahu sharif ya buɗe mishi shafin shi yau ya koma.
Na'am.
Da aka yi aka shahada. Wannan yana ƙara mana kaimi ne akan abin da muke. Misali, akwai wani ɗan uwan da aka harbe shi a ciki, ya taho jogin yana cewa ya rabota, yana murna an harbe shi. Kaga kenan akwai gwagwarmaya a cikin zukatan matasa, ya kamata matasan nan a karfafe su.
Gaskiya ne. Na'am, injiniya na tare da mu?
Yana tare da ku.
Na'am. Na'am. To injiniya, yawwa, daga ƙarshe wani irin kira za ka yi musamman a daidai waɗannan lokuta da kuma waɗannan watanni, wanda gashi yanzu muna cikin watan Sha'aban, kusan ƙarshen shi kenan, za mu shiga watan Ramadan. To kamar yadda kuka yi bayani, tunda abin da ya shafi faɗi tashi ɗin duk domin a sanar da al'umma a mazlumiyar su Malam Hafizahullah. To daga ciki akwai abubuwa da malam kan tsaye da su a daidai wannan lokaci na taimakon al'umma, kamar da abin da ya shafi abinci da abin sha. To ga 'yan uwa da suke nan Abuja ma kuma da sauran 'yan uwa mabukata. To wani kira za ku yi ga waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zamto ya ɗan hore musu domin ya zamto sun taimaka a wannan ɓangare din?
Yawa, kamar yadda ɗazu nake magana cewa da yawan mutane wasu abubuwan su sun riƙe su yiwuwa su fito, amma shi addini ta gwagwarmayar nan Malam Abdullahi ya kira ta da movement ne, motsi ne. Kuma kowa yana da irin gudu wanda suke bayarwa daidai gwargwado. Wanda suke da hali gaskiya da bukatan su yi koyi da jagora, jagoran nan abun koyi ne. Kuma duk abin da ya kamata mu ɗauke shi ne ba da wasa ba. Malam suna nan da azumi suka raba ma mutane kayan abinci. To ya kamata yanzu koyi da wannan abun, musamman 'yan uwa matasa wanda suke saukai a Abuja suna buƙatar tallafi. Yanzu Kudus tana tunkarowa azumin nan, da yawan mutane za su baro garuruwan su dawo Abuja su zauna su gaba da ibadojinsu da fita wannan mazara. Suna buƙatar tallafi daga wanda suke da hannu da shuni, taimaka musu da abinci da wasu abubuwa wanda zai zama da cewa ya karfafe su. Gaskiya da buƙatan wannan kan yana da kyau mu yi koyi da jagora, kuma mu tsayu mu yi abun mu khalisan liwajhillah.
Gaskiya ne.
Mu yi ibadoji, mu nemi kusanci da Allah subhanahu ta'ala, kuma roki Allah ya azurta mu da wannan babban rabo na shahada. Alhamdulillah, mun sami kanmu a cikin da yanzu suka san ya kamata su mutu akan wani abu. Yanzu ana ta mutuwa ne kamar yadda na ce.
Gaskiya ne.
Da kowa ya sani. Domin kuma Allah ya azurta mu da jagoran da ya nuna mana ba da rai fi sabilillah. Kuma yanzu lokaci ne na ba da rai sabilillah. Addini yana buƙatan jini na muminai. To kuma wannan kuma ita shahada zaɓi ne na Allah, sai ka yi aiki kafin ka samu santin Allah, Allah ya anshi shahadanka.
Gaskiya.
Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu, yana da buƙatar mu nemi kusanci da Allah ta hanyar sadaka da taimaka ma gajiyayyu.
To ilahi amin.
Da kuma ibadoji da kuma riko da ita wannan gwagwarmaya ɗin tafarkin nan na fikira na jagoran nan namu. Wannan fikira ɗin kuma ba ne shine kira zuwa ga tabbatan addini da tsayuwa kyam akan zalunci.
Gaskiya ne.
Faɗa da zalunci.
Kuma yunkurin tabbatar da adalci. Allahumma duk abin da ya baya, ko dai ko mai nasara ko mai shahada, Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu, ya ba 'yan uwa ikon taimakawa da duk abin da suka mallaka.
To ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. To injiniya, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Na'am.
Ilahi amin.
To ga mata malam, kun ji yanda tattaunawa tamu ta wakana da Injiniya Abdullahi kenan. Da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Suna ta ƙoƙari wurin faɗi tashi wurin ganin cewa jagora ya sami 'yanci daga cikin wannan zalunci da ake ta zaluntansa. To fatan Allah ta'ala ya bai wasu malam lafiya kuma ya dawo mana da su cikinmu, kuma ya ƙara ɗaukaka matsayin shahidanmu da sauran 'yan uwa baki ɗaya, kuma ya ba mu mafita, ya sanya mu daga cikin waɗanda yake 'yantawa a cikin wannan wata. To gafata malam, an min ishara da cewa lokaci ya yi. Insha Allah za mu sake komawa dai hutu na ɗan gajeren lokaci.
Kuma gaisuwa ta musamman da kuma jinjina ga shi Injiniya Abdullahi Musa.
Na'am. Allah sarki na.
Allah saka masa alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin. To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu a cikin wannan shiri na ku mai albarka a daidai wannan lokaci. To insha Allah za mu sake bulla hutu na ɗan gajeren lokaci. Insha Allah idan mu dawo kuma za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmuwar. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri naku mai albarka. Kuma kamar da yadda mu faɗa a farko, muna taya junan mu baki ɗaya murna da zagayen waɗannan watanni masu albarka. To kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa insha Allah za mu waiwayo zuwa gare ku domin kuma ku ba da taku gudunmuwar. To akwai sako na ɗan uwa Rabi'u Buhari daga Funtua ke cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna jin wannan shiri naku kuma muna godiya sosai. Muna ƙara addu'a ga jagora, Allah ya ƙara musu lafiya, ya kwato mana su daga hannun azzalumai." To Malam Rabi'u Buhari daga Funtua, muna godiya sosai da wannan sako naka. Akwai sako na dan uwa Sa'idu Bomo daga Zaria yake ta, "Assalamu alaikum mai gabatarwa Shafi'u Haruna Sigau tare da abokin aikinka Alhaji Ahmad, barkanku da ƙoƙari. Kullum dai fatan mu Allah ta'ala ya fito mana da jagoranmu, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen zalunci." To akwai wani kan layi. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Afuwan, wa ke magana?
Malam shi kuna magana da Adam Adam daga nan garin Gwarmai.
Allah sarki, Malam Adam Adam, barka da warhaka.
Malam shi ya ƙoƙari ya al'amurori.
To Alhamdulillah, alhamdulillah, ya ibadoji kuma, Malam Adam Adam?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya shirye-shiryen Ramadan kuma.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Da Allah ta'ala ina mana kai ai kawo mu lokacin lafiya.
To ilahi amin, ilahi amin.
A gaida mun kuma da babban bako malam, Allah ta'ala ya kuma da ku biya lafiya.
To ilahi amin, ilahi amin. Malam na godiya sosai.
Muna roƙon Allah ta'ala albarkacin wannan wata da mai zuwa, Allah ta'ala ya gota kuto mana jagoran mu da Azzalumai
Ilahi amin. Ilahi amin, Malam Adam Adam.
Allah ta'ala ƙara tozarta azzaliman ƙasar nan. Allah ta'ala yi musu yanda iya Fir'auna da Haman.
To ilahi.
Yawa.
To ilahi amin. To muna godiya sosai, Malam Adam Adam kenan. Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi. Na'am. To akwai sako da ya zo daga wani dan uwa wanda numban ta kare da 54 ke cewa, "Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi." Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Malam Shafi'u, barka da ƙoƙari.
To barka da warhaka.
To a mika min gaisuwa gurin bakonmu.
To Allah sarki, Malam Ahmad na godiya sosai, Malam Ibrahim Muktar.
Allah saka da alkhairi.
Alhamdulillah, mai magana kullum dai Ibrahim Muktar daga Najeriya.
To Malam Ibrahim Muktar, barka da warhaka.
Kuma jinjina ta musamman a gurin injiniya. Wallahi wannan bako gaskiya yi Gamsarwa kuma mai ma'ana.
Gaskiya. Gaskiya ne. Allah
Gaskiyar magana, idan muka ɗauke shi zai zama cewa ba ƙaramin alkhairi ne zai zama na ba.
Sosai.
Kamar na ji daɗin kiran da
Na'am. Malam Ibrahim Muktar na tare da mu? Na'am. To muna godiya.
Adamu na Adamu Yusuf Bakwana.
Na'am, to muna ji, bismillah.
A gaisa mu da su ma'ana saka da kai.
To malam na godiya sosai.
Yawa, kuma malam, muna jin daɗin abubuwan da ake ƙara mana ƙaimi dangane da halin da su malam suke ciki na wannan zaɓi da aka zalunce su.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma maganar
To muna godiya sosai da waɗannan. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. To da alamu kaman wannan babu sauti din. Na'am, to muna godiya sosai, Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Shafi'u, yana ganin layin ne ke dan matsala yake yankewa haka.
Eh, Allah sarki, haka ne gaskiya sosai kuwa.
To nake cewa lallai ba ƙaramin idan muka ɗauki wannan jawabin da yi zai zama da cewa wallahi an samu mafita ba ƙarami ba, saboda ko ba komai ya tsaya, kowanne ya tsaya bisa kan haƙƙin da ya ɗora a kansa. Kai da kake ganin kake da ɗan na hali ba za ka iya zuwa Abuja ba, ka tuba kama samarin da suke jin suna da ƙarfi za su iya zuwa. Wannan magana ta gaskiya haka yake.
Sosai kuwa.
Tsakanin mu da Allah. Kuma kamar magana da yake magana cewa lallai a struggle da muke yi ba muna yi a matsayin cewa wai a'a wannan struggle shine zai fitar da malam, a'a muna yi ne bakin abin da muka ga nauyin da ke kanmu za mu iya saukewa.
Gaskiya ne.
Saboda akwai haƙoƙi guda uku wanda yake kan na jagora. Na farko, ko ba komai ka iya mu rubuta abin da aka yi mana, irin zaluncin da aka yi mana, duniya ta sani. Sannan mu yi muzahara, sannan kuma mu yi addu'o'i. Wannan haƙoƙi ne da ke kan jagora akan mu, dole ne mu yi sa.
Gaskiya Sosai kuwa.
ba gaskiya ne ba? Haka kuma akwai yan uwan da suke tsare su ma a hannun sakamakon struggle ɗin da aka yi ake tsare a hannunsu. Kuma kan yan uwa a manta da su, a sa su a cikin addu'a kuma a taimaka musu, suna tsare a gidan yari, za a ga suna cikin wani yanayi filhasili da ake cikin wannan coronavirus ɗin. Ba a zuwa ziyarar su har yanzu, kuma ma kotun da ake shari'an su ma ba a zuwa. Amma kamar ana yi ma a manta da al'amarin nasu, su ma kar a manta da su. Duka a sa su a cikin addu'o'i filhasili a wannan wata da za mu shiga mai alfarma. Muna godiya kuma da ƙarshe muna roƙon Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya tare da malama Zina.
To ilahi
wato mana ƴan uwan da suke hannunsa a ko ina suke.
Ilahi
kasance tare da mu, iya wahala iya daɗi, Allah ya bar mu tare da jagora. Na gode malam Shafi'u, a
Ilahi amin. To muna godiya mu ma Malam Ibrahim Mukutar. Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To muna godiya sosai dai da waɗannan kiraye-kiraye da kuma gudunmuwar da kuke bayarwa. To akwai Malam Sani Mu'azu akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Shafi'u.
To Malam Sani Mu'azu, barka da warhaka.
Ya lamura, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, ya kwana biyu?
Alhamdulillah, ya iji ta haji, ya shirye-shiryen Ramadana.
To alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ta'ala ya azurta mu da lafiya da tsoron Allah.
To ilahi amin, ilahi amin.
Ya ba mu ikon aikata ibadar da yake so ya karɓa albarkacin watan nan.
Ilahi amin.
Ubangiji ya kara jagoran mu lafiya da ƙarfin hali da juriya.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ta'ala ya rubuta makiya addini na gida da na waje, munafukai na ciki da na waje.
Ilahi amin.
Allah ta'ala ya kowa hukuncin da ya dace da shi.
Ilahi amin.
Allah ta'ala ya karfafi yan uwa, ya ba mu dukkan nasara. A gaishe min da babban bako, Allah ya saka masa da alkhairi.
Ilahi amin. To Malam Ahmad, na gode.
Injiniya, Allah ya saka masa da alkhairi.
To yana godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya.
Saka alkhairi.
Na'am, to akwai wani akan layi. Na'am, assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke magana? Na'am, to barka dai, wa ke magana? Na'am. To muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Na'am. Na'am, na'am, Malam Kabir ana ka barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barka da haka.
Wa alaikum salam, barka da warhaka Malam Kabiru.
Insha Allah, kamar kullum jarumi na gwani na Malam Ibrahim Ahmed Alhaji, barka da warhaka.
Na'am. To Malam Ahmad na godiya sosai.
Masha Allah, Allah saka alkhairi.
Na'am, muna jin ka Malam Kabiru. To.
Allah ta'ala ya ƙara mu juya da tabati da istiqama.
To ilahi amin, ilahi amin.
Lallai ya yi magana hannu masu daraja, kuma yan uwa ya kamata a jajirce. Allah ya zama billahi sai ka je ka ga yadda.
Allahu akbar. To muna godiya sosai Malam Kabiru hana haka, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, kuna magana da Said Muhammad Kadauri.
To Allah sarki, to barka da warhaka.
Ya al'amurorin, ya
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuna magana Sidi Muhammad Kadauri.
Allah sarki, Malam Sidi, to barka da warhaka.
Allah na ce bari na kira na gaishe ku da
Allah sarki, to Sidi, muna godiya sosai.
Wasu suna kan layin ne ko?
Eh, muna jinka, muna jinka.
To ina roƙon Allah, ina tawassuli da manzon Allah da a'imma, Allah subhanahu wataala ya bada ladan.
Ilahi amin, ilahi amin, Sidi Muhammad.
Na godiya sosai.
Ina tawassuli da manzon Allah, Allah kuma ya fito mana da jagoran mu.
To ilahi amin.
Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
To ilahi amin, Sidi.
So da yawa dai na so da yawa da in samu lokacin da zan kira ku, kuma in na kira ba na samu, to kusan ma in ce sai a yau ne sa'a na samu na kallon shirin kan.
Allah sarki, to muna godiya sosai.
Amma kun gane wanda yake magana da ku?
Eh, na to Sidi, mun gane Sidi.
Eh, to ina roƙon Allah, ina tawassuli da manzon Allah, Allah ya fito mana da jagoran mu, kuma wannan wata da zamu shiga mai albarka, Allah ya fuskar da mu dukkan abin da yake saukarwa na lada.
To ilahi amin, ilahi amin, Sidi.
Na gode sosai gidan yanzu ma na shigo gidan masu
Allah sarki, to mu ma muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Na'am, to akwai wani akan layi. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To afuwan, wa ke magana?
Mukhtar Ahmad Rufa'i.
Allah sarki.
Kafin Hausan jihar
Allah sarki, to barka da warhaka, Malam Muktar.
Yawa malam, ya al'amura?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya aiki, ya muka ji da juyayin mu kuma?
To Alhamdulillah, alhamdulillah, sai godiya.
To Allah ya tabbatar da digadigan mu.
Ilahi amin, ilahi amin.
Wato hakar makallahu, maganar da zan yi kusan a taƙaice saboda yanayi.
Na'am.
Magana ce da ta shafi mazlumiyar da ake yi wasu Sayyid Hafizahullah.
Na'am.
Da duk wani mai hankali zai yi kyakkyawan duba ya ga wanda ake tsare da shi fa bisa an zalunce shi mutum ne ɗan kimanin shekara 70.
70, gaskiya ne.
To da duk rashin imani da rashin tausayin mutum da ya yi wasu malam uzuri, hafizahullah.
Gaskiya ne.
Babu yadda za a yi a ce kimanin ɗan shekara 70 shi ne ake tsare da shi, ake ganin sa a matsayin barazana a rayuwa, kuma ake ci gaba da zaluntarsa ba tare da haƙƙi ba.
Subhanallah.
To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya gaggauta saka mana wannan mummunan zaluncin.
To ilahi amin, ilahi amin.
Kuma babu yadda za a yi a zalunci irin dattijo irin wannan kuma a ga cewar an yi gwaninta. Wannan fa abin kunya ne ga ita hukumar ƙasar nan ta Najeriya.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Maganar gaskiya, duk matashi ma a zalunce shi ma ma'aqul, bare kuma dattijo kamar ɗan shekara 70.
Subhanallah.
A wallahi wannan rukushi ne da zub da mutunci da zub da darajar wannan ƙasar.
Gaskiya ne. To Allah kyauta. To akwai wani akan layi shi ma. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To afwan, wa ke magana?
Eh, Alhaji Bello ne na riƙe waya, ina so in gaisa da Allah.
Na'am, to bismillah. Na'am, muna jin ka.
Yawwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am. To alhamdulillah.
Ya yi da haji, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin, ilahi amin.
Gaskiya ba inda za ta kama za ta zauna lafiya. Bawan Allah da ya shekara 70 su riƙe yi zalunce shi ba tare da dalili ba, ba tare da hujja ba. Saboda tsabar zalunci. To wallahi dan Najeriya ma na ɓata wa kansa lokaci.
Gaskiya.
Wulaƙanci da ci baya da barazana irin tara kashe al'umma. Kuma a zuwa ɗauki tsohon soja mashayin giya ya gama harba jama'a, wai a zo a ce wai shi ne wai shugaban musulmai a ƙasa, kuma musulman suna gani saboda lalacewar musulunci na musulunci. Duk al'umma musulmai da suke Najeriya, sai tsohon soja shi ne zai dinga wakiltar musulunci. Da ita addinin musulunci addini ne kasan mai da shi kawai na siyasa. A addinin musulunci ya wuce wasa. Allah ya ce inna addini inda Allah Islam, kuma a ɗauki mashirmaci a yi dole a samu kurakurai. Ba a ce a cewa ba wa da aka masa wannan abu. Allah saka mai alheri.
To ilahi amin, ilahi amin. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya yi sakiya da alkhairi. Na'am, to akwai wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Kabiru.
To Malam Kabiru, barka da dawowa.
A Abin da ke magana da zuwa kan shi ne.
Na'am.
Lallai wani lokaci ana magana struggle struggle, mutum ba zai gane me ake magana ba sai ya leƙa. In ya leƙa zai ga yadda yan uwa suke cikin wani hali wajen kwanciya ma kawai. Wallahi ta da yan uwa da fiye wata zaka wallahi yan uwa wasu suke saidawa. Wallahi ake samun abin da za a sa baki.
La ilaha illallah.
To ina so in amfani da wannan daman guda ɗaya yadda Injiniya Abdullahi ya magana cewa kalmar movement.
Gaskiya ne.
Wannan motsin in ba za ka samu halin zuwa ba, aljihunka ya motsa. Kai ma ka soke wani nauyi a wannan gefen.
Gaskiya ne.
Wallahi ma na Shafi'u, ba a cewa komai.
Subhanallah.
Wallahi sai da addu'a. Amma lallai yan uwa su jajirce, su jajirce, su miƙe, su jajirce. Ka motsa, aljihunka ya motsa, ko nawa ne ka ɗauka ka ba da.
Gaskiya ne.
Wallahi ma su fi in ka jirgin nan abun sai dai addu'a. To abu na farki na biyu da yake magana kan shi ne a su ita jahiliya ba kastan ma gwamnatin Najeriya ana amfani da ita ne ana cutar da hafizahullah, amma inda karatu yake yana cin tsallake.
Sosai kuwa.
To duk tunan da ake yi ma Yahuda wannan masu satan arzikin ƙasar mu, hafizahullah kaɗai ke tona su asiri dangane da zalunci da ake ma bayan Allah a Najeriya.
Sosai kuwa.
To wannan ya kamata al'ummar Najeriya kowa hankali shi da su yi da jikin shi.
Gaskiya ne.
Wallahi da ka mutu a banza gunda ka mutu akan abin da ka san cewa gobe kiyama kana da hujja ka gaya ma Allah.
Sosai kuwa.
Wannan shi ne. Ibrahim Kutar Ahmed Urtaji, ina miƙa gaisuwa na gare ku. A ƙarshen ya cewa hadimin nan
To muna godiya sosai.
Dole.
Muna godiya sosai Malam Kabiru ana haka, da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am, to akwai wani akalla. Assalamu alaikum.
Malam Shafi'u.
To barka da warhaka.
Kuna tare da Muhammad Alamin ne daga fadar masu.
Allah sarki, Malam Muhammad Alamin, barka da wannan lokaci.
Malam, ya ibada?
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Rayukan mu su zama fansa ga manzon rahama.
To ilahi amin, sallallahu alaihi wa sallam.
Malam Shafi'u, duk wani haske in ba na manzon Allah ba ne duhu ne.
Gaskiya ne sosai ma kuwa.
Mu kuma muna da yaƙini shi wannan tafarki da Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaki yake kai tafarki ne irin na annabawan Allah.
Gaskiya ne.
Kuma da sannu ɗan uwa za su ga natijan wannan sa'ayi da ake yi.
Sosai.
Wallahi sun matallahi Allah ya karɓi addu'a, manzon Allah ya karɓa. Kuma mu fatan mu dama Allah ta'ala ya kashe mu a wannan harkan, ya tashe mu a lahira da jagoran harka din. Ya mana mu koma da shi alfarman manzon Allah.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Su kuma yan uwa a ƙara jajircewa, wallahi nasara yana nan kusa kusa alfarman manzon Allah.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Daga ƙarshe muna ci Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara wa malama lafiya.
To ilahi amin.
Yan uwa kuma Allah ya ba su juriya na musamman.
Ilahi amin. Ilahi amin. Malam Muhammad Alamin.
Allah ta'ala ya tashe mu lafiya, Allah ya ƙara wa annabi daraja.
To ilahi amin, muna godiya sosai Malam Muhammad Alamin kenan daga fadan manzo Allah. Muna godiya so masoya manzo Allah. To akwai sako na dan uwa Khamis Umar Kawo daga Kaduna, yake cewa ku faɗa ma alula ai ku faɗa azzaluman Najeriya cewa zalunci bai ɗorewa. Kuma muna da gaida dukkanin ma'aikatan wannan gidan TV mai albarka, da fatan kowa na lafiya. To Malam Khamis Umar, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To akwai wani sako ɗin da shi ma yake cewa muna godiya sosai na irin wannan shiri da kuke gabatar mana. Lallai muna jin daɗi kuma kuna faɗakar da mu sosai. Allah ta'ala ya yi muku sakayya da alkhairi. Na'am. To muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To gafata malam, da yake akwai kusan za mu ce minti ɗaya.
Haka.
Ba mu sani ba da kila wani irin jan hankali za ka yi ga al'umma a ɗan wannan minti ɗaya haka, musamman daidai wannan lokaci da muke ciki na.
To masha Allah. Malam Shafi'u, a takaicen takaitawa.
Na'am.
Za mu so a ce an yi wa wannan babban bako da muke fuskantar sa, wato watan Ramadan mai albarka, Ya zama an masa kyakkyawan shiri domin neman kusancin Allah subhanahu wata'ala.
gaskiya ne sosai kuwa. Shiri, gaskiya ne. Wato kamar yadda Bahaushe yake cewa ba a fafa gora ranar tafiya.
Ahsantum,
Wato abin akwai bukatan shiri na musamman.
Akwai buƙatar shiri na musamman, akwai buƙatar shiri na musamman Wata da Allah ta'ala ya yi yake bonanzan rahamarsa. Saboda haka mu yi amfani da wannan fursa ɗin. Ya zamanto mun tausaya wa raunana, mun ji kan na ƙasa da mu, mun taimaka musu, mun yi abin da ya kamata. Saboda fakam da yawa waɗansu sukan ɗauki ɓangaren ibada sai su manta da ɓangaren taimako. To alhali kuma a makarantar Ahlul Bait alaihimus salam za ga cewa hidimta wa al'umma shine farko.
Shine farko.
Kafin ka je zuwa ga abin da shafi, kafin a binciki ibadarka. Yawwa, wato inda abin a ce za a samu wani abidi ne, ga wani shi abidi ne kawai, shi bauta kawai yake yi, sai kuma a samu wani shi wannan khadimi ne mai hidimta al'umma ne.
na al'umma,
To wanda ya fi zama mutabari a duniyar Ahlul Bait alaihi salam shine bawan Allah da ya hidimta wa al'umma. Shi yasa za ga cewa duk a'imma ɗin mu alaihi salam baki ɗayan su kakaf, za ga annabawa da a'imma gaba ɗaya za ga cewa hidimta wa al'umma suka yi. Hidimta wa al'umma suka yi. Inda a ce kawai bauta kawai suka yi, da baka ji ma wahalhalun da suka sha ba. To misali azzalimi ne, ka zo ka takaita kana ta ibada, kana Allahu akbar, Allahu akbar, kana ta la ilaha illallah, me ka tsole masa? Ba ka tsole masa ido ba.
Gaskiya ne.
To duk abin da ga wahalar da bayan Allah suke sha, saboda sun fito da matsayin su masu hidimta al'umma ne, masu wayar da kanta ne, Ahsantum, ahsantum.
al'umma ɗabi'unsu kyawawa.
To ta wannan fuskar ne. Saboda haka yan uwa, a fahimci cewa hidimta al'umma shine yawa, Al'amari ne mai girman gaske, mai girman gaske.
Gaskiya ne. Al'amari ne mai girman gaske. To muna godiya sosai.
Kar a bar mutane su sha wahala. Kowa ya cewa shi me zai yi, wace gudunmawa zai bayar.
Masha Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kar ya tsaya iya cewa shi me za a masa.
Shi me za a bashi. To ga malam, muna godiya sosai.
Yawwa, Allah taimaka. Masha Allah.
Allah ta'ala ya yi sa kaiya da alkhairi, kuma muna ƙara miƙa godiyar mu ga Injiniya Abdullahi da dukkanin sauran 'yan uwa da suka ba da gudunmuwarsu.
To, masha Allah. Madalla. Masha Allah.
Fatan Allah ta'ala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. To ga fata malam, muna da ya ƙara miƙa gaisuwar mu gare ku da kuma bangajiya da godiya. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, da wannan ne dai muka kawo ƙarshen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin ne da na gabatar, dan uwanku Shafi'u Haruna Sigau, nake muku fatan alkhairi, nake cewa sai idan Allah ta'ala ya kai mu sati na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.